Dakta, ina za ka je? Ka fito baka ce mun komai ba, na baka abinci ka sa a baki ka burtsar da shi. Me haka yake nufi?
Ya ba zan fartar da wannan abincin da kika dafa ba? Irin wannan girkin kike yi? Ya za ki irin wannan girki kike expecting ɗina na ci?
Duk kwanakin da nake maka girki bai taɓa maka daɗi ba sai yau sannan suka burtsar min da shi.
Amma me isa ka ban taɓa complain a girkin ki ba sai yau?
To amma kuma duk shekarun nan na baya da nake maka kake ci, sai dan ko akwai wani abu a cikin zuciyarka da baka son ka gaya min. In wani abu ne ka fito ka gaya min, sai in gyara.
Ko kuma dai yau ɗin akwai abin da kike so ki punishing ɗina da shi, akwai abin da yake ranki, shi yasa kika min wannan girkin dan ki punishing ɗina ko? In kawo abinci cikin gidana domin jin daɗin kanki da ni da family ɗina gabaki ɗaya, amma ki tashi ki kwaɓa min wannan abincin da sunan abinci? In yi magana a ce min ni ne almasifata dangin azaba? Ni nake masifa?
Gaskiya dai abin da kake min baya dace.
Ni kaina ba zan tolerate ɗin waɗannan abubuwan da kika fara ba.
Baya dace.
Kin canja. Kin canja. Kin canja, Maryam. Ba zan tolerate ba. In za ki canja, ki canja. In kina son mu zauna lafiya.
Ni na canza ko kuma kai ka canza?
Za a samu wanda ya canja tsakanin da ni da ke.
Ku ji zama da masoyi daɗi ranar
Ina shi ne za ki rinka kawo min wannan Kuɗi na, abinci na, gidana.
Wanda ya yi dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba.
Dokta, an turo mana da katin gayyata daga staff school.
Zan yi kalaman ƙauna fita suke tamkar numfashi.
Ka ce BC shine guest of honor.
Babban taro ne fa.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ka so namu? Ba ƙaramin shiri zan wa Islam akan wannan program ɗin ba, saboda ba ƙaramin muhimmanci yake da shi a gurina ba.
Ah, hakan yana da kyau ƙwarai da gaske. Domin yin hakan zai ƙara wa yara da kuma iyayensu ƙwarin gwiwa sosai.
Ka san mu muka ƙirƙiri wannan program ɗin ni da Dr. Mahadi shekara 4 da suka wuce a lokacin yana nan gurin?
That's very good. A gaskiya ya kyau sosai wallahi. Wai ya labarin mutumiyar ne kam?
Tana nan, ba abin da ya canja. Yau ma ko abincin ta ban ci ba.
Wai domin me kenan?
Kawai dan ba ta haushi, tunda abin da take so kenan.
To ai na ga ka ci abinci, ai na ka ci abinci.
Ka ma fa tuna min. Ka san da yunwa na shigo gurin nan? Da ka zo muka fara discussing ɗin waɗannan abubuwan sai ka ɗauki hankali da kan yunwa. Amma yanzu kana mentioning ɗin abincin, yunwa ta dawo. Abin da za na ganin tashi zan shiga cafeteria ɗin cikin makaranta in samu abin da zan yi.
A to mu je mana ɗan taka maka.
Ka ce mun da jirgi ɗaya kwaso mu kenan.
A'a, ni babu ni wannan ke ji, in kuma baka son taka maka shi kenan in zama na.
No, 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 no. Ni ko nake so. Ai ka ma tallafa mun. Ka san muna tafa muna ɗan waye ki abokin rakiya. Ai dama an ce ɗaya ta biyu ma ci gaba da tattauna abin da ya kamata ma. Bari in ɗauko wannan abin da zan ba su. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baby na. Yawwa baby na. Na gajiya. Ya gidan? Good. Je ki zauna ki kalli ko? Maryam, yunwa nake ji. Ko sai na yi ihu na sanar sannan za ki zo ki kula ko ki kawo min abin da zan ci.
Abinci ba zai hana ni faɗa da kai ba.
Beta. Kawo nan, kawo nan ba sai na ji daɗi ba. Baby na zo mu ci mana.
Ya ci.
Kin koshi? Maryam biki kawo min ruwa ba. Bismillah.
Maryam, mantuwa kika ne? Abincin safe ne fa kika kama.
Kai fa ka ce min na dinga tanadi, na daina alfizanci. Da haka dan shi yasa na aje maka abincinka da ka ci da safe.
Wannan wani irin wulakanci kike yi mana? Tun safe in fita daga gidana ina can ina faɗi tashi a kanku, sannan in dawo cikin gidana da daddare ina jin yunwa, abin da za a bani in ci ma ya gagara a girka?
Kai ne fa ka ce min ban iya abinci ba, abinci na ba shi da daɗi. Za ka fita da safe kin ci abinci kai. Ya kamata sai ka koma inda ka je. Ka je ka ci abincin sai ka dawo.
Na faɗa ɗin, biki iya ɗin ba. Kwaɓawa kike, biki iya komai ba. Kin san ni ba matsiyaci ba ne. Kuma abin da kike ci a cikin gidan nan ni nake kawowa. Kin ga ku abin da zan ci a waje ba zai gagare ni ba. Daga yau in kin ga dama, daga yau kar ki ƙara girka abinci. Ni ma kuma in na ga dama in kawo, in ban ga dawo ba ba zan kawo ba. In ga hanyar da zaki koma gidanku ki ce ban kawo abinci ba. Aikin banza, ni har zaki ga iskanci, ni da nake da shi wafulan wafulan. Zan fita waje in ci. In na ci abincin sai in ga ta. Za ki gane shayi ruwa ne. Da ni kike, mu zuba da ni da ke. Malam, lafiya?
Eh, lafiya kalau da ke ni ne mai kula da safarar girki na gurin nan. Shi ne naje me za a kawo ma?
Shi, da Allah, a kamo abin da zan samu na ci. Amma da Allah, ba na son a kamo abu da yake da yaji da yawa.
Sha Allah.
Sannan ban cika son abu mai maiko ba.
To.
Kar kuma gishiri yayi yawa. Ka tabbata abin da za a sa dai ba ni son abin da za a kawo ya zamanto akwai zaƙi, ban cika son shi ba.
To bayan Allah, su'ali. Anya ku akwai abin da ake baka a duniya ka cika ƙoshi?
Me?
A ba komai, ba komai, na san me zan kama. Eh, na san me zan kama wallahi. Na san me zan dace da kai wallahi. Yawwa. Allah sarki. Ka san da ke in muka kalli mutum lissafi mukan gane me yake.
Ya na ce ka kawo abinci zaka kawo ruwa.
Eh, da ke ka san ni din balarabe ne ni a Uganda. Kuma a Uganda sanda ne aikin abinci idan aka yi mun
Kai dala tsaya tsaya da Allah. Cewa ne ka kawo min abinci ka je ka kawo min ruwa. Abinci zaka kawo min, yunwa nake ji.
A to kai ka zaɓa, kai ka ce ba mai ko ba gishiri ba magi ba manda ba komai. Naga babu abin da ida ce duk duniya da wannan lissafin naka sai ruwa. Kai na yana ja kada firamare aji na shida.
Kaga, dala ji ka kawo min shinkafa. Amma kar ka sa min nama, kifi nake so. Ka fahimta? Yawwa. Kar miyar ta zamanto da Allah tana da yaji, ba na so. Haka zalika kar miyar ta zamanto mai yayi yawa. Kuma kar a cika gishiri.
Na'am.
Dala idan kuna da fresh orange a kawo min.
To yanzu ka faɗi zance, yanzu kai mun dalla dalla da tun ɗazu ka gayin haka ma ni da tuni yanzu ka kusa cigiya. Ba da ba matsala. Sha Allah yanzu nan za a sha. Wa kar makade salamu. Wani lokaci ina jarrabawa ina saka daidai gani.
Nawa ne bil?
Eh, Bill ɗinmu 1,600 kenan.
What?
A turanci 1600 naira.
Wannan abincin shi ne 1600?
Yes.
Na sani ma na tsaya na ci abincin gidana. Wannan ai ka shiga cikin budget ɗina.
Mu ma ka shiga kwanan mu.
Shi kenan, jika.
Na gidan ni nan gidanmu ne, ba aiki nake ko ni na ci.
Ba laifin ka bane, na ja